Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 57. Komai da zai faru ya faru ne a daidai lokacin da motar su Hajiya Zaniza ta shigo cikin gidan. Bala sabon direba da Mami ta ɗauka ya fakin a parking space. Ya fito da sauri don buɗewa Hajiya Zaniza murfin mota. Ta fito, amma har ya buɗe bai ji ta ce da shi komai ba, bare ta zuro ƙafafu ta fito. Hakan ya sa Bala leƙa kansa cikin motar. Cikin kaduwa da firgici yake aza idanuwansa akan Hajiya Zaniza da kanta ke jingine jikin sa. Idanuwanta sun yi sama. Ya furta, "Ranki shi daɗe, mun ƙaraso. Ranki shi daɗe, mun ƙaraso gida." Nan ma shiru, babu magana, kuma ko motsi Mami bata yi ba. Nan fa hankalin Bala ya kuma ɗugunzuma ya tashi. Ya buga murfin motar da ƙarfi wai ko Hajiya Zaniza za ta motsa, amma nan ma shiru. Ai kai kawai sai Bala ya ware dukkanin muryarsa wajen ƙwalla mai gadi da masu shukoki ban ruwa kira, yana faɗin su zo su taimake su su ga me ya samu Hajiya. Yake ta kira bata amsa masa ba. A guje duk suka bazamo wajen motar cikin tashin hankali. Kallo ɗaya baba mai gadi yayi wa Hajiya Zaniza, ya san cikin biyu dole za a yi ɗaya, in ma ta yi dogon suma ko kuma rai ne halinsa. Faɗin hakan da ya a bayyana sa su Bala ɗaukan salati cikin tsananin firgici da shiga tashin hankali. Bala zubewa ya ƙasa ya kama kansa yana sakin kuka mai ban tausayi. Babu abin da yake hangowa sai fitowa Hajiya Zanida daga train station zuwa mota da wayan da ta yi da Huda na ƙarshe suna gab da isowa Zaria. Wannan da haka bai sake jin ta yi magana ko ta yi waya da kowa ba har suka iso gida. Ya saki sabon kururuwar kuka yayin da mai gadi ya ce a kira namba ɗin yaron Hajiyan mai suna Anwar, wanda shi kaɗai suke da tabbacin idan an kira line ɗinsa zai iya ɗagawa. Cikin sa'a bugu biyu ya ɗaga wayan da tambayan waye a hasali. Baba mai gadi ya shaida masa halin da ake ciki, ya kashe wayansa. Cikin mintuna 12 suna tsaye cirko-cirko suka jiyo mahaukacin hon daga bakin gate. Hakan ya sa baba mai gadi runtumawa ya je ya buɗe wa Ahmad gate ya shigo a guje, ko kashe motar bai fito ya nufo inda motar Mami ke fake. Girgiza ya shiga yana kiran sunanta, amma ko izo bata yi ba. Ya ɗaga hannunta, hannun ya biyo sa. Ai ganin hakan ya sa Saminu wankin sabul da baka ya furta, "Ai Hajiya fa sai dai mu yi mata addu'a kawai, amma rai yayi halinsa ga dukkan alamu, babu numfashi da ita a tare da ita, sai dai haƙuri." Wani uban mari da Anwar ya sauke masa ya hana Saminu ƙarasa kalamansa. Anwar ya yi jikin wuyansa yana faɗin, "Uban waye kashe ta da zaka ce babu numfashi a tare da ita? Ƙarya ne wallahi, Mami ba za ta taɓa mutuwa yanzu ta bar mu ba, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ku sa min ita a mota in kai ta asibiti." Ya ƙare magana cike da hargagi. Saminu su ne suka fiddo Mami Hajiya Zani daga mota, suna ƙoƙarin sanya ta cikin motar Anwar suka jiyo hon alamun wata motar za ta shigo cikin gidan. Baba mai gadi ne ya buɗe gate ɗin motar. Ƙawarta Hajiya Rashida ce ta shigo gidan, wacce ke hakimci direba na jan motar. Cikin sauri take nufi wajen motar Anwar da ke faman masifan cewa su Saminu su yi maza su saka Momi a motar. Tana ido huɗu da Hajiya Zaniza ta saki ihu dan tana mata kallo ɗaya ta gane rai yayi halinsa. Aminiyanta ta amsa kiran Ubangiji. Da ƙyar ta shawo kan Ammar ya haƙura da kai Mami asibiti, ta bashi umarnin maza ya kira kwamishina da 'yan uwansa ya sanar da su halin da ake ciki. Ita kuma ta ɗaga waya ta fara gaya ƙawayensu rasuwan tana kuka. Hankalinta a masifan tashi, ta tsorata da duniya, ta kuma ji komai na cikinta ya fice a kanta. Ta sake sauke idanuwanta akan Hajiya Zaniza da aka kwantar cikin seat ɗin mota babu numfashi a jikinta, sai ta sake fashewa da kuka. Jikinta babu inda baya rawa. Wayarsu da ita ɗazu kafin ta taso daga Abuja zuwa Kaduna ke dawowa cikin kwanyin Hajiya Rashida, inda mamin ke zayyane mata zuwan wajen Maharuzu da abin da ta jiyo har da matakin da ta shiryo ɗauka da zaran ta iso garin. Sai gashi ta iso ɗin a lokacin da gaggar jikinta ya zama gawa. Take Hajiya Rashida ta ɗiba ta cikin gida tana faman rusa ihun kuka da kururuwa da ya janyo kaf hankalin ma'aikatan Hajiya Zaniza. Mata irin su Talatuwa da Deluwa, dattijuwan da ta samu wata ɗaya da ya wuce suka fito suna tambayar lafiya. Hajiya Rashida ta sanar da su halin da ake ciki. Ai fa nan da nan gida ya kaure da ihun koke-koke. Sannan a hankali ƙawaye da su da wasu 'yan uwan Hajiya Zaniza da ke kusa suka fara isowa, don ita haifaffiyar Samari ce. Hatta da kwamishina Muktar Aliyu cikin mintuna 40 ya iso daga Kedi, shi da tawagan abokansa na kusa da ya masa sanarwar rashin da ya suka halarra a cikin gidan nasa. Kuka yake tamkar jinjiri ko ƙaramin yaro. Yana son Zaniza tunda auren soyayya suka yi tun ƙuruciya, har gashi an fara zama manya. Duka yaran Hajiya Zaniza suna wajen in banda Huda da aka rasa wanda zai jarumtar kiranta ya sanar mata da wannan mummunan labari na mutuwan Hajiya Zaniza. Hatta da abokan kwamishina ji yayi ba zai iya ɗaga waya sanar da Huda mutuwan maminta ba, musamman idan ya tuna da wajen ta ta dawo kawai kuma dai ta ji rasuwa, ko dai shi a yanzu yake ji, bare kuma.
Huda idan ta ji wannan mummunan lamari. 2 hours later, tuni an kai mami Hajiya Zaniza gidanta na gaskiya. Gidan kwamishina damƙa yake da jama'a ciki da waje. Ɗakunan Hajiya Zaniza suka cike yake da mata, ana kokawa da jimamin wannan mutuwa da ya zo farar ɗaya. Wata aminiyan Hajiya Zaniza ce ta miƙe ta fice don tunowa da sai da wayoyi da jakan Hajiyan da aka shigo da su daga waje. Bayan an fiddo su daga boot aka zube su a falon da take sauke baki. Ta ɗauki jakan tana shirin ɗaukar luggage ɗin da ke yashi, shi ma sai ta hango wani kasko da ke cikin wata leda. Hakan yasa ta fasa ɗaukar luggage ɗin, ta ɗauki leda da kaskon asirin yake, ta nufi bedroom ɗin Hajiya Zanida inda suke zaune da ƙawayensu da ƴan uwan Hajiya na kusa. Nan fa aka shiga magana akan wannan kasko da Hajiya Malliya ta ciro. Duk aminan Hajiya Zanida sun san wace ce ita wajen shige-shige. Hakan yasa suka fara mai da zance a tsakaninsu. Ana musu fasa kaskon ko ma me ya tarwatse tunda mammalkiyan bata gidan duniya a yanzu. Ɗakin kace mai da cece kuce har hankalin mutane da ke sauran ɗakunan ya fara dawowa nan ɗakin. Aka fara shigowa ana ji da ganin ikon Allah. A lokacin da Hajiya Rashida ta fasa kaskon, take wasu magullayi suka faɗo da wani irin ruwa mai wari ya zubo, nan da nan ɗakin ya kaure da salati. Masu tsinuwa da la'antar Hajiya Zaniza na yi, masu shiga tsananin tsoron Allah na shiga. Kankace kwabo mata sun yi da fifi suna kallon abin da ke wanzuwa, yayin da wasu suka fara buɗe-buɗe suna faɗin a yau ba sai gobe sai sun binciko duk wani abu da ke ajiye cikin gidan nan don a ƙone su ko za a rage mata kaya. Sosai jikin aminanta masu irin halin ta ya sanyi, imani ya shige su. Maganan wata mata ce ya sake saka jikin kowa yin sanyi, inda ta soma faɗin kai can duk wani bawa da ya bari ruɗin duniya ya raba shi da imaninsa har ya zaɓi yi ma Allah shirka. Kaico ga duk wata mumina ko mumini da ya riƙe bokaye da ƴan tsibbu suka zama ababen bauta a wajensa, har yake jin cewa su ne za su iya bashi wata kariya ko su biya masa buƙata. Shin ire-iren waɗannan mutuwa ba zai ishe mu aya mu san Allah shi ke yi a lokacin da ya so ba? Gashi dai ta je ta amso asirin kuma ta baro garin da ta je ɗin lafiya, ta iso nan lafiya, sai dai tana dab da shigowa gidanta ta fara aiwatar da mummunan ƙudurinta. Rai ya halinsa, Allah ya ɗauke ta daga duniyan baki ɗaya don ya nuna duk wasu masu ilin hannunta isharar cewa shi ɗin buwaye ne gagar misali. Sai ya ɗauke ta a duniya ba tare da ya ɗaura mata jinyan ko da ɗan yatsanta ba ne, don ya zama kankaran zunubi a gare ta. Wannan kaɗai ashe bai isa mu saki kowane abin halitta mu kama mai halitta ba, mu koma zuwa gare sa kuma mu rabauta. Ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu ajiye shirka da duk wasu munanan ayyuka da Allah baya so, ko don mu sami kyakkyawan ƙarshe. Hakika mutuwan Hajiya Zaniza ya ishe mu zama babban aya, mu sadu da mu koma zuwa ga Allah. Ita kuma muna fata Allah ya rangwanta mata ya jikanta. Amma ku sani Allah ya faɗi makoman duk wanda ya mutu yana aikata shirka ba tare da ya tuba ya koma zuwa gare sa ba. To fa sakamakon sa shine wutan jahannama, khalidina fiha abada, wa iyazu billah. Allah ka dai mana tsayi daga azaban wuta, ka shirye mu shirya na har abada. Ka nema aikata shirka ƙarama ce ko babba. Dan haka sai ku gaggauta ƙona duk wani abu da ya danganci shirka da za ku gani don rage mata nauyi da kaya. Jikin kowane mahaluki sai da ya sanyi, abin da kuka babu abin da kake ji na tashi. Barin mai irin Hajiya Maliya da suka yi mugun nisa tamkar Hajiya Zaniza. Ai tuni ta ji jikinta ya mugun sanyi, nadama na shiganta ba kaɗan ba. Ana cikin haka ne wata ƙanwar Hajiya Zaniza, Anti Lare, ta daga waya don kiran Hudalla ta sanar mata rasuwan maminta. Already kuma kwamishina ya sa an sanar da rasuwan a kafafen yaɗa labarai, har gidan talabishin na NTA Zaria duk ya sa a haska yadda jana'izan ya wakana. Abuja. Lokacin da kiran Anti Lare ya shigo wayan Huda, tana kwance a ɗakin AA Mai Nasara bisa kan gadonsa, ta lula cikin duniyar tunani, sai dai ta rasa sukuni zuciyarta tun bayan gama wayanta da mami ta shaida mata ta sauka a train, ga ta cikin motar ta ma Bala ya ɗauke ta za su kama hanyar Zaria. Mamin ta jaddada mata lallai kar ta yi wasa da ta tabbatar cikin daren yau ɗin ta yi duk yadda Boka Maharuzu ya ce ta yi don samun biyan buƙata a gaggauce. To tun bayan gama wannan waya ne Huda ta shigo ɗakin ta naɗe bisa bed tana ayyana yadda komai zai kasance, gefe guda tana amsan faɗuwan gaba da bugun zuciya akai-akai. Har kiran farko ya gama ringing ya katse bata ɗauka ba, sai da wani kiran ya sake shigowa sannan Huda ta ɗaga da sauri. Sako mafi munin sako da bata taɓa amsa ta hanyar amsa kiran waya ba sai a yau da ta amsa mummunan saƙon na mutuwan maminta. Wani irin razanannen ihu ta saki bayan ta ji kalmar cewa ta rasa mami, rashi na har abada. Da kaka ta zube bisa bed din babu alamar numfashi a tattare da ita. Saratu ne ta jiyo ihun Huda, ita tana ƙasa tana faman aikin shirya dining. A guje ta yi sama ta fara duba ɗakin Huda, ganin bata ciki sa ta nufan bedroom ɗin Anwar Mai Nasara don ta samo Huda a yashi bisa gado, babu alamun numfashi a tare da ita, sai wayanta da ke gefenta a yashi shi ma. Jikin Saratu na nawa ta shiga girgiza Hudalla tana kiran sunanta, amma ina ko motsi. Ai duk sai ta duburce ta saka ihu tana faɗin na shiga uku ni Sara, kar dai a ce an da mutuwa ta. Ƙirjinta ya buga ƙarfin.
Gaske cikin gigicewa ta nufi wajen fridge da ta hango a cikin bedroom ɗin, ta ciro goron ruwa ta koma inda Huda take, ta balle murfin goron tare da sheƙa Huda ruwa da ya riga ya ɗauki sanyi. Sai da ruwan goron nan ya ƙare tas kafin Allah ya sa Huda ta kawo numfashi. Hakan ya sa Saratu sauke ajiyan zuciya tana jin hamdala. Bin Saratu da kallo Huda ta yi tamkar wata gaula. Wayan da ta yi na ƙarshe ta tuna ta sake ƙwallo wani ihu cikin rawan jiki. Saratu ta riƙe ta tana faɗin, "Antu da lafiya? Me ya faru?" Saratu cikin mun ƙarya suke, mami bata mutu ba, tana raye. Ƙarya kawai Anti Lare ke min, mami ba za ta mutu bata ga cikar buri na ba. Wallahi ƙarya ne, tana raye. Ba ni waya ta in kira ta, zaki ji ta ɗauka. Huda ke wannan sumbaɗin jikinta babu inda baya rawa. Cikin kullewar kai da rashin sanin inda maganganun Huda suka sanya gaba, Saratu ta miƙa mata wayanta ta koma da baya tana kallon ikon Allah. Huda ta amshi wayan tana dialing namba ɗin mami, amma har ringing ya katse ba a ɗaga ba. Ta sake kira bugu ɗaya, Anti Rashida, aminiyar mami Hajiya Zanina, ta ɗaga wayan. Huda jin muryar Anti Rashida ya sake jefa ta cikin wani hali, ta fashe da kuka tana faɗin, "Anti Rashida, ina mami na? Dan girman Allah ki ma kar ki gaya min irin abin da Anti Lare ta gaya min." A ɓangaren Anti Rashida, tausayin Huda ya gama kashe zuciyarta, ta ja majina, hawaye na bin face ɗinta, take sake jaddada Huda sai dai ta yi haƙuri. Da gaske Hajiya Zaniza ba ta gidan duniya, har ma an kai ta gidanta na gaskiya. Ai Huda bata gama jin ƙarshen duk wani rarrashin da nasihan da suka biyo baya daga bakin Rashida ba. Bata gama jin ƙarshen duk wani rarrashi da nasihan da suka biyo baya daga cikin ɗakin Rashida ba, sake sulalewa ta sume. Hankalin Saratu ya masifan tashi, da ƙyar wannan karan ma ta samu Huda ta kuma kawo numfashi. Hakan ya sa tana ganin ta kawo numfashi ta ɗauki wayan Huda ta shiga kiran layin Anti Hansai. Kamar yadda ta ga sunan rubuce, bugu uku ta ɗaga tana faɗin, "Huda ta yi mai nasara, ya gajiyar ku? Eh mai nasara, ya gajiyar ku? In ce har mami ta wuce ɗin." "Anti, ba ita bace, Saratu ce. Anti Huda ce dama, ga ta nan take ta faman suma, wai an kira waya an ce mata take suma, wai an kira waya an ce mata mami ta rasu. Da Allah anti ki zo, kada wani abu ya samu anti dan ita ma." Saratu ta yi magana tana mai fashe ma Anti Hansai da kuka. Cikin tsananin tashin hankali Anti Hansai ta furta, "Gani nan tahowa." Saratu, "Wayyo Allah ni Hansatu, mami ta mutu." Daga haka ta katse wayan. Saratu ta dubi Huda da ke kwance kaman gawa, idanuwan tana faman zuban hawaye. Tausayin ta ya kama zuciyanta. In ko har mami da gaske ta mutu, lallai duniya abin tsoro ne. Ta tuno a ɗazu kafin su wuce har kyautan tuke ta mata, tana sake jaddada mata ta dinga kula da aikinta. Ashe ganawan kenan. Sai ita ma ta samu kanta da fashewa da kuka tana ma mami addu'a Allah ya yafe mata mugayen halinta, don ita shaida ce mami shedaniya ce na sosai, amma tana da kyauta don tana kyautata ma duk wanda ke ƙarƙashin ta. Saratu na nan zaune tare da Antu da har sai ta iso tun daga bakin state take kwalla Saratu kira. Hakan yasa Saratu fitowa ta yi mata jagora zuwa ɗakin I'i inda Huda ke kwance tana faman sumbatu da kiran sunan mami, ko kaɗan ba hayyacinta take ba. Shigowa Anta sai ta nufi inda Huda ke kwance, ta ɗago ta tana rarrashi. Nan da nan sai Huda ta sake ballewa da suraici tana faɗin, "Mami bata mutu ba, ta sanar da ni ita mami bata mutu ba." Anti Hansai ce ta ɗauki wayan Huda ta yi dialing namba ɗin mami. Anti Rashida ta yi mata bayanin komai, ta sanar da ita ta taimaka ta rarrashi Huda tun da yamma ta yi, zuwa gobe da wuri su kawo ta Zaria. Da kaka Anti Hansai ta yi hanging up ta koma ta jinjina jikin gadon, hawaye na balle mata. Ita ma mutuwan mami ya shige ta matuƙa. Ɗazu ɗazu fa suke tare a wajen boka Maharuzu, amma shine aka gaya mata yanzu bata. Anya ko gaske ne? Wani irin abu ta ji ya tsarga mata tun daga yatsun kafanta zuwa tsakar kwanyanta. Tsananin ruɗani da baibaye ta, jikinta rawa yake. Ta kira Nisa da Sharifa ta sanar musu abin da ke faruwa. Su ma mutuwan ya gigita su matuƙa. Da ƙarshe ta umarci Saratu ta je ta haɗa kayan Huda cikin login da duk abin buƙata, ita ma ta haɗa nasa, za su wuce gidanta su kwana, daga can gobe da wuri za su kama hanyar Zaria. Cikin lokaci kaɗan Saratu ta yi yadda anti ta buƙata, ta fita da kayan zuwa motan anti. Ita kuma anti sai ta fito riƙe da hannun Huda da ta fice a hayyacinta cikin lokaci guda. Ba ta cikin hayyacinta san in banda zuban hawaye da kiran aikata wajen mami da bata mutu ba, bata faɗin komai. Ita dai anta sai ta soyayya ishe ta karan farko da ta ji tsoron mutuwa ya kama zuciyanta. Har suka isa gidanta bata cikin nutsuwanta. Ita ma gaba ɗaya moment ɗin suna ɗazu tare da mami ke dawo mata sabo cikin kwanyanta, tana tariyo duk abin da ya wakana a gaban boka Maharuzu. Zaman rarrashin Huda ta yi, amma sam Huda bata gane duk wani yare. Burinta bai wuce ta ganta a Zaria don tabbatar da gaskiyan ko ma menene ba. Thomas Za.